Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku ji hukuncin da shugaban ƙasar na Benin ya yanke akan kayan 'yan kasuwar jamhuriyar Nijar da ke jibge a bakin ruwan ƙasar da Benin da kuma ƙasar ta Nijar, wanda da 'yan kasuwa da dama dai suna ganin cewa tabbas zalunci ake so a yi musu. Yayin da kuma za dai ku ji yadda wasu kuma suke ganin cewa kawai kamata ya yi kawai a zo a rungumar sulhu, a san yadda za a sasanta wannan arangama da ke tsakanin 'yan kasuwan Nijar da kuma gwamnatin ƙasar ta Benin, domin halin da ke ciki dai ana yunƙurin yin awon gaba da kayan 'yan kasuwan 'yan Nijar da ke jibge a bakin ruwan Kwatano. Haka kuma zalika da yi za dai ƙara jin irin yadda uwar bari da kuma matsin lamba da wasu daga cikin gwamnatocin fararen hula suka ji suka fara miƙa kai ga Abdurrahman Tchiani da kuma mara masa baya akan cewa tabbas sun yi mabaya, kuma kazalika suna goyon bayan Abdurrahman Tchiani a matsayin sana halattaccen shugaban ƙasa a jamhuriyar Nijar ɗin. Sannan kuma kazalika dai za yau ƙara sauraron wasu rahotanni kai tsaye da ƙasar ta Najeriya da kuma wasu sassan Afirka. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Tun dai bayan juyin mulki a ƙasar ta jamhuriyar Nijar aka sanya mata wasu muggan takunkumai, wanda takunkuman kuma suka yi sanadiyar jefa ƙasar a cikin wani hali, yayin da tattalin arzikin ƙasar ya fara tangal-tangal. Kuma duk da 'yan ƙasa sun nuna kan cewa tabbas su fa babu gudu babu ja da baya, suna goyon bayan Abdurrahman Tchiani. Kuma kazalika cikin ikon Allah, irin jajircewa da al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka yi, hakan ne yasa Nijar ɗin ta samu nasara har ECOWAS ta amince da janye dukkan wasu takunkumai da suka kaɓa akan ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Amma sai dai kuma har yanzu dai akwai ƙaramar takun tsaka tsakanin gwamnatin Nijar da kuma gwamnatin ƙasar ta Benin, yayin da dai Benin da farko ta yi yunƙurin buɗe bodar tata tun lokacin da ma kafin ECOWAS su bayyana ɗage takunkumai, kuma 'yan Nijar amma suka ƙi da gwamnatin ƙasar. Sai dai kuma yanzu ne gwamnatin Benin ta buɗe iyakar ƙasar tata, amma kuma har yanzu dai gwamnatin Nijar ta ce cewa ita al'amarin ba za ta taɓa buɗe iyakar ta da ƙasar ta Benin ba saboda wasu dalilai da kuma gudun abin da zai je ya dawo. Sai dai kuma har yanzu dai akwai takun tsaka yayin da 'yan kasuwan Nijar ɗin suke ci gaba da ƙorafi irin yadda aka riƙe musu kaya a ƙasa a bakin ruwan Benin da ke yankin Kwatano, wanda aka buƙaci sai sun biya maƙudan miliyoyin kuɗaɗe sama da miliyan sifa 70 kafin nan dai a yarje musu su fice da wannan kayan nasu, wanda kuma a baya dai miliyan 10 aka buƙata, kuma kazalika 'yan kasuwan sun bayar. Amma kuma a yanzu dai gwamnatin kawai wasu na ganin cewa kawai gwamnatin Benin so take kawai ta cinye kwantenonin 'yan Nijar, wanda sama da kwantenoni 10,000 ne suke jibge a bakin ruwan Kwatano, kuma dukansu dai 'yan kasuwan Nijar ne. Har yanzu dai ana so a san hanyoyin da za a bi da kuma sanin hanyoyin da ya kamata a bi domin sasanta wannan arangama. Amma sai dai kuma gwamnatin Benin ɗin ta bayyana akan cewa tana dab da fara busa husur, kuma kazalika za ta fara gwanjon kayan 'yan kasuwan Nijar ga wasu sauran ƙasashen duniya, matuƙar idan 'yan kasuwan Nijar ɗin ba su mata abin da take so ba. Sai dai kuma masu adawa da sojoji na shiga gwamnatin suna shiga gwamnatin Abdurrahman Tchiani. Gwamnatin mulkin soji ta jamhuriyar Nijar ta yi naɗe-naɗe da ake ganin 'yan siyasa daga ɓangaren tsohuwar gwamnati da aka kifar suna shiga gwamnatin sojin. A jamhuriyar Nijar wani sabon cece-kuce ya kunno kai tun bayan da a taron majalisar ministoci na baya-bayan nan aka yi wasu sabbin naɗe-naɗe wanda ake ganin tamkar mambobin jam'iyyar PNDS tarayya ce da aka hamɓarar suka dawo sannu a hankali, lamarin da ya harzuka zukatan wasu 'yan ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma a hannu ɗaya wasu 'yan ƙasar na ganin cewa ya kamata a yi hattara don kar a koma mulki na wariya kamar yadda 'yan siyasa suka yi a baya. Tuni dai tun da jimawa sakamakon naɗe-naɗe da aka yi ta yi a cikin wannan sabuwar tafiya ta mulkin soja, mutane sun yi ta yin ƙorafi kan kasancewar wasu da aka baiwa mukamai a wannan sabuwar gwamnati, inda ake danganta su da tsohuwar gwamnati da aka yi wa juyin mulki sakamakon rashin iya gudanar da kyakkyawan mulkin ta kamar yadda sojojin suka zarge ta. Sai dai kuma ba da mukami na baya-bayan nan ya sake tayar da tsohon balli, inda masu fafutukar ganin an samu sauyi ke ganin cewa ana son komawa gidan jiya. Noman Goge Umaru Sule, shugaban ƙungiyar fararen hula na FCR da ke fafutukar kare haƙƙin jama'a, ya ce su abin bai ba su mamaki ba a fuskar 'yan siyasa, musamman na ɓangaren gwamnati da aka kifar da tsohon shugaba Bazoum Muhammad. Ta bakinsa Hanoni Muhammad ya ce sannu a hankali mutane za su gane gaskiyar lamarin abin da suke yi Yin suke a kan shi. A ɓangaren ƙungiyar da aka yi fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa da gudanar da kyakkyawan mulki ta bakin shugabanta, wato Umar Adamu, na ganin cewa ya kyautu fa mutane su ringa sara suna duba bakin gatari. Sai dai kuma a ɗayan ɓangaren, shugaban ƙungiyar ta Stop Corruption Umar Adamu ya yi kira ga magabata da su saka idanu kan ma'aikatan da ke hana ruwa gudu a cikin ma'aikatu daban-daban na gwamnatin soji na jamhuriyar Nijar. Baya ma ga wannan matsala ta bayar da mukami da ke haifar da cece-kuce, akwai kuma shi kansa batun yaƙi da almundana da dukiyar ƙasa da ake yi, inda wasu 'yan ƙasar ke zargin cewa ana karɓar kuɗaɗe daga hannun waɗanda ake zarga da handama, daga bisani ana sallama su ba tare da sun fuskanci kuliya ba, lamarin da wasu kuma ke ganin cewa fitowa ana ba da bayani lokaci zuwa lokaci ga 'yan ƙasa shine ke magance cece-kuce tsakanin al'umma, ba wai a tsaya a ci gaba da juya 'yan ƙasa baya su rasa ma inda aka dosa ba. Kuma kazalika kamata a fara mai da hankali sosai akan irin lamarin yadda aka shigo da 'yan siyasa a cikin lamarin tafiyar gwamnatin Abdurrahman Tchiani. Haka zalika kuma idan kuma muka koma a ƙasar ta Najeriya, inda shugabanta wato Bola Ahmed Tinubu ya ba wa kwastam, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumar kwastam da dukkan kayan hatsi da ta ƙwace ga masu su. Daga jihar Katsina, babban kwantarolan hukumar kwastam Bashir Adewale Adeniyi ya ce shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumar da ta mayar da dukkan hatsin da aka kama ga masu su domin ci gaba da sayarwa a kasuwannin Najeriya. Kwantarolan ya bayyana haka ne a yayin wani taro masu ruwa da tsaki a garin Kwangwalam da ke kan iyaka da Nijar a ƙaramar hukumar Mai Addu'a ta jihar Katsina a ranar Asabar 9 ga watan Maris shekara ta 2024. Ya ce shugaban ya bayar da wannan umarni ne a cikin gagarumin ƙarancin sa na tabbatar da cewa al'ummar ƙasar nan sun samu isasshen abincin da za su saya a farashi mai rahusa a kasuwanni. Ya ce duk da haka, mayar da kayan abincin da aka ƙwace ga masu ya dogara ne kawai da sharaɗin cewa za a sayar da su a kasuwannin Najeriya. Gaba ɗaya manufar ita ce inganta samar da abinci da kuma tabbatar da cewa 'yan Najeriya ba za su kasance cikin yunwa ba. Shugaban ƙasa na kallon wannan a matsayin ɗaya daga cikin dabarun da za su taimaka wajen magance matsalar ƙarancin abinci a ƙasar ta Najeriya. Muna da motoci sama 120 na kayan abinci da za a kai ƙasashen waje da aka kama, wanda hakan ke nufin an fitar da kayan abincin da yawa daga kasuwanninmu, abin da ya kai ƙarancin su waɗanda ya da ƙaruwar farashin waɗannan kayayyaki. Don haka muna fatan cewa a lokacin da muka dawo da su kasuwanninmu, hakan zai tasiri mai kyau akan farashi. Kwantarolan ya ziyarci tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a mahaifarsa ta Daura da kuma sarkin Daura da ta Umar Faruk Umar a fadarsa, inda sarkin ya bai sarautar gargajiya ta mabuɗin Hausa. Haka zalika kwastan ta fara sayar da shinkafa, amma kuma sai dai haka zalika an dakatar da sayar da shinkafan sakamakon wasu cikas da kuma wasu dalilai da aka samu. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zaƙulo muku su. Haka zalika dai zuwa an jima muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga Amurka da kuma ƙasar ta Faransa akan irin abubuwan da ke faruwa a yankin jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso da kuma Guinea, da kuma yadda ƙasar ta Najeriya shugaban ta Bola Ahmed Tinubu ya bayyana wasu kalamai akan shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙasar ta Najeriya dai ya nuna cewa Nijar da Najeriya fa tabbas 'yan uwan juna ne, kuma kazalika ba abin da zai cutar da 'yan ƙasashen guda biyu.